Wane irin abinci kuke ci? Ya kuke treating jikinku? Menene kuke shafawa a jikinku da zai iya lalata muku jikinku? Menene kuke ci? Wannan jiki namu yana da matuƙar muhimmanci a rayuwarmu saboda abu ne da zai yi serving ɗinmu har ƙarshen rayuwarmu. Sai ku ga muna wulaƙanta shi, muna sassaka mishi abubuwa iri-iri, and then kuma muna expecting wai jikin nan kuma ya ci gaba da showing up for us, jikin nan ya ci gaba da serving ɗinmu. Ba zai yiwu ba. Duk abin da ka sa a jikinka shi zaka ga. So yana da matuƙar muhimmanci in muka kawo abinci ko za mu yi tunani, wannan abincin ya zama balance ko bai zama ba? Idan bai zama balance ba, me ya kamata ka ƙara saboda ya zama balance? Kuna cin protein, kuna cin ganyayyaki, kuna shan fruits, kuna shan ruwa yanda ya kamata? Mutane da yawa sun ce ni ba mai shan ruwa ba ce. Jikinku yana buƙatar ruwa. Mu fara treating jikinmu yadda ya kamata. Abinda muke shafawa dole mu lura, dole mu kula, dole mu sa ido. Kafin duk abin da za mu ci, mu tambayi kanmu, abincin nan ya zama balance ko kuwa abin nan idan na ci shi ko na yi shi ko na shafa shi zai je lalata min jiki ko ba zai lalata min jiki ba, ko zai gyara min jiki? Assalamu alaikum. To a kullum dai ina tuna mana mu kula da lahiyar kwakwalwarmu, mu nemi ilimin emotional intelligence, mu kuma nemi zaman lahiya da kwanciyar hankali a koda yaushe.